Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambo. Komawar da za ta yi cikin gidan, wani irin ƙara ta yi tare da dafe ƙirjinta. Ta ce, "Ka bani tsoro, Aman." Ya ce, "Da ke baki da gaskiya ba, da kina da gaskiya ba za ki ji tsoro ba. Me yasa kike ƙoƙarin ganin kin cutar da kanki da ƙannenki?" Ɗago hannun da ta yanka yayi ya ɗora a ƙirjinsa ya ce, "Har yau ina son wannan matsoraciyar yarinyar da take ta kuka na zo na amshi kayana. Zuciyata ba ta daina da kwanjiranta ba, kin san yadda nake ji kuwa? Da kin sani ba za ki bar ni haka ba." Zare hannunta ta yi daga ƙirjinsa, ta juya za ta shiga cikin gidan ya fusgo ta. Faɗawa ta yi ƙirjinsa, zuciyarta tana wani irin bugawa. Matse ta yi tare da sumbatar ta. Tana ƙoƙarin ƙwacewa, amma ganin yadda yake mata yasa ta yi shiru, bata kuma yin magana ba. Sai da ya kashe mata jiki sannan ya ƙyale ta, yana kallon yadda take sauke numfashi. A tunaninta ina ma da Bilal ne ya kashe ta da wannan sumbatar. Baki ɗaya ji ta yi kamar ba a duniyar take ba. Hana ta komawa cikin wurin taron yayi tare da zama a wani ɗan benci a waje. Ya ce, "Ki bar Rabi'atu ta yi farin ciki, ke ma kina da mai saka ki farin cikin. Kuskure ne abin da kike aikatawa, ban damu ba idan kika ce ba kya so na, na yarda, amma ba zan yarda na zuba miki ido ki hana ta dariya ba bayan ta cancanci hakan. Wancan ranar da a ce na bar Ammi ta koma gida, tabbas da Rabi'atu ba ta ga rayuwa ba. Sannan kuma idan na ƙyale masu bibiyar rayuwarki da ta kin zama babu. Rayuwa da kike gani kamar labari ce, yau idan aka baki gobe naki za a bayar, idan Allah yana son ka da arziki." Bai kai ƙaya ba su Bilal suka fito, da sauri ya miƙe yana faɗin, "Lafiya? Wallahi yanzu aka kira Faisal, Nadiya Muhammad Alfa ta yi hatsarin mota har ta kama da wuta." A razane Jamila ta kalli Aman, ta kalli inda su Nadiya suka tsaya, wani mugun tsoro ne ya shige ta tam, ta rufe idanunta tare da kama hannun Aman ta fashe da wani irin kuka. Yadda ya hango tashin hankali a cikin idanuwanta da yadda jikinta yake rawa ya sa shi fahimtar tabbas fatansa ne ya tabbata. Addu'arsa na tsawon lokaci ne ya karɓu. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon su Bilal, ya yi musu alama da su tafi. A nan ya zaunar da ita, a hankali yake mata nasiha mai shiga jiki. Duk wanda ya yi yunƙurin shiga tsakanin soyayyar su, mutuwa ce za ta zame masa mafi sauƙi a rayuwarsa. Da wannan hanyar nake cin abinci, idan har na amshi abin da yake hannunki, ƙarshe ni zan tozarta, wallahi ina son sana'ata. Kalaman boka ne ya dawo mata, ta wani irin kifa kanta a jikinsa, tabbas wannan wata aya ce da ishara Allah ya nuna mata. Da ta sake ta bi su, tabbas da tana cikin waɗanda za a yi sanarwar hatsarin nasu, don haka ta rushe da wani irin kuka tana ƙara ƙanƙame shi. A can inda aka yi hatsarin kuwa wuta ce take ci kamar me. Baki ɗaya ta ƙi ba da damar da za a kashe ta, idan aka watsa mata ruwa sai ya kuma tashi, abin tsoron tashin hankali. Hakan ba ƙaramin ɗagawa 'yan fire service hankali ya yi ba, domin suna ƙoƙarin kashe wutar ne amma yana ƙara kamawa, don dole aka bar wutar sai da ya cinye ta sannan ya mutu da kansa. Haka aka kwashi gawarwakin su aka nufi asibiti da su, Bilal da Faisal tare da Thomas da yake wurin suka nufi asibitin. Ko da aka shiga da su har labarin ya iske Hajiya Humaida, wani irin ihu take yi da fizge-fizge tana ƙoƙarin ganin yarinyar ta, abin ba ƙaramin taɓa ta yi ba, domin komawa gefe ta yi tana kallon kowa da yake shiga da fice. Bata ƙara ko tari ba, a yanzu gani take yi kamar kashe mata yarinyar aka yi, ba wai ita ce ta mutu don karan kanta ba. Ƙaramar ƙwaƙwalwarta ta shiga ba ta aida haɗin bakin Bilal a mutuwar 'yarta. Da bai ce zai auri Rabi'a ba, ba makawa da ba za ta mutu ba, ita ce amaryarsa, amma ya tafi ya haɗa kai da uwarsa sun kashe mata yarinya. Sai ta hana shi aure wallahi har ƙarshen rayuwarsa, kuma kamar yadda take kashe matansa sai ta kashe Rabi'a ta har da shi ɗin ma, domin sai ta gama ƙunsa masa baƙin ciki sannan ta kashe shi ta kuma kashe mahaifiyarsa, sai ta kashe kowa ma tunda suka yi mata sanadin mutuwar 'yarta. A ranta tana jin zafi, amma ta fi jin zafin Bilal domin shi ne ya janyo mata komai. Tana kallon sa ne har asuba ta yi, domin a cikin asibitin suka kwana baki ɗayansu. Wajen ƙarfe 5 na asuba suka nufi gida bayan an yayyafa wa gawar Mimi ruwa ita da ƙawarta. Hajiya Humaida bata ƙara birkicewa ba sai da aka zo za a tafi da gawar Mimi. A lokacin ne su Jamila da Rahama da kowa suka zo asibitin. A nan ne ta fara ihu tana faɗin, "Kar ku tafar min da yarinya ta, wallahi bata mutu ba. Wayyo Allah, wayyo, ga ta nan tana motsi." Wani irin tsoron Allah ne ya kuma shigar Jamila. Tuna lokacin da aka ce Rabi'a ta ɓata ta yi.
Da kuma yadda aka ce ta mutu, da yadda ta yi ta azabtar da Ammi akan ganin Rabi'a. Wani irin kuka take yi sosai. Abin da ya faru ya shiga dawo mata kamar yanzu abin yake faruwa. Ammi, Rabi'a ta dawo kuma tana buƙatar ƙwace min Bilal, wallahi sai na kashe ta. A firgice Ammi ta miƙe tana kallon ta, jikinta yana rawa. Bata san lokacin da ta mari Jamila ba, ta kuma marinta. Ta ce, idan kika kuma furta zaki kashe ta sai na saba miki, na gaji da halinki. Shafa fuskar ta yi tana kallon Ammi tana faɗin, tun da kaddarar nan ta same ni kika juya min baya, baki damu da damuwata ba. Idan na taɓa Rabi'a zaki iya yi min baki, idan na taɓa Rahama kuma to me zaki? Cikin fushi Ammi ta rufe ta da duka, abin da bata taɓa yi ba kenan. Rike hannun Ammi ta yi cikin mugun rashin kunya ta daka mata tsawa ta ce, na rantse da Allah sai na kashe ki, ta faɗa da ƙarfi. Hakan ne ya kashe jikin Ammi, ta zauna da bas irin zaman yan bori. Cikin wani irin kuka ta ce mata, Jamila, me kike buƙata? Ki cire ta a cikin mu, idan ba haka ba wallahi sai na kashe kowa. Kuma idan kina ganin ƙarya ne, bar na nuna miki abin da zan iya yi wa kaina. Faɗar haka da Jamila ta yi yasa Ammi yin da na sanin bawa Jamila farin ciki sama da kima. Tana tir da bata damar yin abin da take so. Dalilin haka yasa Ammi haƙura da komai, domin ko ɗan farin cikin da ya dace a ranta ta yi na dawowar autar ta ma bata yi shi ba. Haka ta zauna ta yi ta kuka, kuma wannan lokacin ba tana yi don abin da Jamila take mata ba ne, tana yi ne don tawaye farin cikin sauran 'ya'yan nata da ta bawa Jamila. Ita kuma gashi bata maida mata da farin ciki ba. A duk lokacin da ta ga Ammi tana kuka, ta dinga ƙananan maganganu kenan tana faɗin, kina kuka ne don su ba don ni ba. Ni ce na dace na samu farin ciki ba su ba, tunda su babu abin da ya faru da su, ni ce da nake buƙatar ki, amma kina juya min baya kamar ba ke kika haife ni ba. Me yasa kika auri abban mu tunda kin san zuri'arsa ba mutanen kirki ba ne? Gashi da wannan tambarin zan koma ga Allah. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata, ita kanta ta san mutuwa ce ta fi dacewa da rayuwarta. Domin iya abin da ta aikata ya ci a ce tana cikin mutuwar, bata san me yasa Allah ya tseratar da ita ba, amma tabbas da tana cikin wannan ibtila'in da ya faru da su. Haka ta yi ta kuka, duk abin da ya faru wancan bokan ya gaya mata kuma gashi ya faru. A koda yaushe za ta yi yunƙurin shiga tsakaninsu, to mutuwa ce za ta ci gaba da bibiyar ta. Bata kuma rudewa ba sai da ta tuna alwashinta, a nan ne fa kanta yayi mata wani irin nauyi, tana ji kamar iska na shigar mata kai. Haka aka tafi da gawar Mimi da ƙawarta aka yi musu sallah tare da kai su gidansu na gaskiya. Tunda aka ba da labarin mutuwar Mimi, baki ɗaya wani irin yanayi ne ya shige ta, kawai kallon duniyar take yi ba komai ba. Lokaci guda zuciyarta ta yi wani irin sanyi da laushi. Duniya ba matabbata ba ce. Duk abin da ya faru kamar a mafarki, muna filin na hango yaya Jamila, amma ban san me suke faɗa ba. Kuma ina ji a jikina maganar mu suke yi, har fitar ta ma a jikina ina ji. Share kwallar ta zubo min na yi, sannan na kalli yaya Wasila da take barcin ta hankali kwance. Ɗaka mata duka na yi, ta tashi a firgice ta ce, me na yi miki? Cikin shashshekar kuka na ce mata babu. Kan uba, kawai don tsabar rashin kunya sai ki make ni? Wallahi Rabi'a ki fita idona don zan ci ƙaniyarki, ta faɗa bayan ta ja bargo ta kwanta. Kukan da nake mata ne yasa ta tashi, ta fita ta kira yaya Rahama. Gabaki ɗaya na ɗaga musu hankali, suna faɗin kukan banza nake yi. Diƙyar suka yi sallar asuba suka dawo, suna wuri na Faisal ya dawo ya ɗauki Rahama suka tafi gidan rasuwa. Sai ni da Wasila, yadda nake kukan baki ɗaya ita ma sai kuka take yi. Muna cikin kukan ne yayi Jamila ta dawo, wanka ta yi ta gabatar da sallar asuba, sannan ta zo muka dasa kuka. Da yake yayi Wasila tana hutun sallah, ganin yadda muke kuka kamar me yasa yayi Wasila fita daga cikin mu ta kira Bilal. Ko minti 30 ba a yi ba ya shigo gidan. Ina zaune a tsakiyar gado ya shigo ɗakin, zama ya a gefe na, ya cire tishi ya miƙa min na karɓa na goge, sannan ya kuma bani ya ce sorry, faɗa min. Kallon sa nai na ce masa na tuna da Ammi ne. Matsowa ya yi kusa da ni ya ce min da kina sallah da addu'a kawai zaki yi mata. Babu wani abu da zai saka ki dogon kuka. Ɗaura kaina na yi a kafaɗarsa na shiga jan numfashi ina ce masa to ni ma zan yi sallah. Janyo ni yayi jikinsa ya riƙo hannuna ya ce kar ki kuma yin kuka haka domin za ki yi ciwon kai kin ji. Idan kika yi ciwon kai babu amfanin a yi taron bikin mu kin ji. Gyaɗa kai nan ina shishshekar kuka. Ya ce na ce ki yi shiru kin ji ko ki daina kuka babu amfanin hakan. Haka yayi ta rarrashi na har na yi shiru kafin ya shiga bani labarin abin dariya. Ba zan iya dariya ba sai dai murmushi. Haka yi ta jana da hira har na fara hamma. Wajen ƙarfe 1 ya kwantar da ni ya ce kwanta ki yi barci kin ji Mrs. Baj. Murmushi na isa na lumshe idanuna. Barci mai nauyi ne yayi awon gaba da ni. Kimanin ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren Bilal Ahmad Jikamshi da Rabi'atu Ishaq da Kayyawa. Sannan aka ɗaura auren Muhammad Alman Abdulhadi Shema tare da Wasila Ishaq da Kayyawa.
Sadakin Bilal da sisin gwal ya biya, kuɗin uwa da uba miliyan 2, yayin da Alman aka biya tsabar kuɗi ₦50,000, kuɗin uwa da uba kuma ₦1 miliyan. A can da ƙayyawa ma bikin ake yi sosai domin sun roƙi alfarmar a yi wani bikin a can. Shi yasa ana ɗaura auren a nan da ƙarfe 2 aka zo aka kwashi Sarabiya da Wasila zuwa can Jigawa. Suka isa ƙarfe 3:30, don haka aka fara yi masa hidimar bikin karkara tare da ba su abubuwan ci da sha, wanda natural ne ba wanda zai taɓa su ba. A daren Bilal ya biyo matarsa, yana isowa ya tura aka kira ta. Da farko kin fitowa na yi, sai da yaya Rahama ta zo ta fitar da ni. Ta ce, "Ke ba na son sakarcin banza, ya za a iya turo ki ce ba za ki je ba?" Tura baki na yi ina faɗin, "Wallahi ni ba zan fita ba." Ta ce, "To baki isa ba, bar ganin ba kya sallah, wallahi wuta zaki shiga, gwara ma ki tafi kawai yana kiranki." Kamar zan yi kuka haka na tafi wurinsa, yana falon baba mai gari shi kaɗai. Tunda nake ganin sa ban taɓa jin tsoro irin na yau ba, daga nesa na zauna, ya ce, "Zo nan mana 'yan mata." Na ce, "A'a." Ya ce, "Zo nan mana, babu abin da zan miki." Na ce, "Ka ce wallahi." Ya ce, "Ga gaskiya ga rantsuwa, zauna abinki kawai kin ji, na gode." Ya koma wani kalar tausayi. Shiru na yana kallon fuskar sa kafin na yi kundin balan matsawa kusa da shi. Gani nan, riƙo hannuna ya yi, na matsa sosai jikinsa, na zauna ina wasa da mayafin jikina. Mun jima a haka kafin na fara jin kansa a wuyana yana shakar kamshin turaren jikina. Ya ce, "So sweet baby," ya faɗa can ƙasan makoshinsa. Shiru na yi ina jinsa yana ƙara jana cikin jikinsa. Limshe idanuna na yi ina jin hakan har cikin ruhina. A yau ya ƙara tabbatar min da cewa ko da ban kai haka ba shi ɗin yana tare da ni. Ban tashi dawowa daga duniyar da ya kai ni ba sai da ya dirfafa al'amarin da ya fi komai girma a wurina. Kawai wayarsa ta yi ƙara, wani irin ɗauke wuta ya yi lokacin da ya ɗauka a matuƙar sanye ya ce, "Amma kai ɗan iska ne mara mutunci. Sai na fasa kanka." Ya kashe wayar baki ɗaya ya yi wurgi da ita. Kallo na yayi da ƙananan idanuwansa ya ce, "Mine, zan jira har a kawo min ke," ya faɗa min a kunne. Limshe idanuna na ina ƙara narkewa a jikinsa. Ɗago fuska ta yayi, ban san haka mutumin nan yake ba. Sai da na kasa control ɗin kaina, kuma shi ma yanayin da yake ciki kenan. Murmushi yayi a ransa yana faɗin, "Autar Ammi, iya haka kawai kike tunani, bari ki zo hannuna tukunna za ki ƙara sanin darajar kanki." Cikin wayo irin nasa na mazan zamani ya yi ta mutsutsuke ni, ni kaina ban san iya lokacin da muka ɗauka a wurin ba, sai da ya gaji don kansa sannan ya janye ni. Ya gyara min zaman mayafina ya ce min, "Ki kula da kanki, ya kamata ki fara ibada saboda rayuwa babu addini kamar rayuwa ce cikin duhu. Ina son uwar yarana ta taso da addini gaba da baya." Kasa ɗago kaina na yi saboda kunyarsa da ya dame ni, haka ya sako na gaba har zuwa cikin gidan, riƙo hannuna ya yi a hankali ya janyo ni jikinsa. "Me yasa?" A ɗan firgice na juyo ina kallonsa, sannan na yi ƙasa da kaina ina wasa da hannunsa da yake cikin nawa. Ya ce, "Kina jin tsoro na ne?" Girgiza masa kai na yi. Ya ce, "Kina jin kunya ta ne?" Nan ma na girgiza kai. Ya ce, "To menene?" Na ce, "Babu." A hankali ya janyo ni jikinsa yana mai matse na ƙirjinsa. "Kina son haka ne?" Ya kuma tambaya ta a karo na uku. Sunne kaina na ya ƙirjinsa yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "To ko na tafi da ke?" Girgiza masa kai na yi ina ƙara rungume shi. Ya ce, "Don Allah me ke damunki?" Shashshekar kuka ya ji ina yi a hankali. Ya shafa bayana yana rarrashi na har na yi shiru. Sannan ya kai ni har bakin ƙofar mu na shiga a sanyaye. Ina shiga na samu matar baba mai gari tana jira na. Ta ce, "Maza ɗauki ruwan can ki yi wanka, sannan ki gasa jikinki. Abinka da Turawa ba su da haƙuri, a hannu suke, maza ki shiga ki fito ina jiranki." Wani irin kunya ce ya kama ni, na shiga ban ɗaki na yi wanka sosai. Sannan na fito na same ta da wani irin kasko. Ɗaki ta shiga da shi ta ɗauko wani abu ta zuba a kaskon ta ce na tsugunna. Ina tsugunnawa kuwa sai gashi har da zufa sannan ta ce min, "Zauna a can, ba za ki koma ɗakin su ba. Zauna bar na kawo miki dahuwar kaza." Miƙa min ta yi na zauna na cinye har da romansa. Kafin ta ɗauko ruwan sanyi, tana zaune ta shiga wanke wani farin allo tana faɗin, "Da izinin Ubangiji yadda kika ga jarrabawa a rayuwarki sai kin ga ribar haƙurin da kika yi. Kar ki yarda ki yi fushi da rayuwa. Miji kuwa da yardar Allah naki ne, babu macen da za ta sha gabanki. Sha maza, Allah ya yi miki albarka ya bawa yayarki nata." Haka na shanye ruwan nan tas. Sannan ta kwaɓa lalle da kurkum ta shiga goge min jikina da shi, tana goge ƙwallar da yake zubo mata. Haka ta yi ta goge ni da shi. Wajen ƙarfe 1 ta ce na tashi. Gashi na gaji ina jin barci sosai. Haka ta kuma ɗauko gaushin nan ta bani na rufe da shi. Ina kaiwa adadin da take so. Ta saka na tashi na murje jikina, na zata barci zan yi, kawai baiwar Allah nan ta ɗauko shuga da lemon tsami ta shiga goge min jikina. Haka ta gama min shi sannan ta ce min, "Kwanta ki huta." Na ce mata to, ina kwanciya kuwa barci ya yi awon gaba da ni. Wajen ƙarfe 5 na subahi ta tashe ni, kwalla ne ya cika min idanuna.
Wanka na tashi na yi tare da gyara wasu kayan gyaran jiki da sabulu mai shegen ƙamshi. Ina fitowa ta kuma bani wani mai mai shegen ƙamshi da daɗi. Na shafa shi, sannan ta bani humra da wasu abubuwa na gyaran jiki. Matar dai haka ta yi ta bani abubuwa. Bayan na gama ta ce na kai wa Wasila. Wai ai ita Wasila ta riƙa, ni ce nake buƙatar gyaran jiki sosai. Biki aka yi sosai, sai ƙarfe 2 muka bar da ƙayyawa zuwa Jigawa. Mutumina yana nan yana jira na, kasa haƙuri yayi. Yana gani na ya shiga ɗage min gira. Daga nan muka wuce Jama'are. Nan ma wani bikin aka yi mai ɗaukar hankali, an dai sha biki sosai. Washe gari Monday tun asuba muka bar Bauchi zuwa Jigawa. Sannan aka ɗauki hanyar Lagos a jirgin sama. Duk wannan buduri da ake yi, Wasila kaɗai ke yin nata saboda Alman bai da lafiya sosai, shi yasa suke ta komai a tare da Faisal. Kasancewar ni ba a Lagos zan zauna ba, domin ya bar kamfaninsa da komai nasa a hannun Bilal da Alman. Muna isa aka wuce da Wasila gidan Alman, ni kuma Umma ta saka ni a ɗaki domin jirgin dare za mu bi zuwa Korea. Ko da muka haɗu da Yaya Jamila, ta yi laushi sosai kamar ba ita ba. Na same ta suna aiki da Ummi. Shiga kicin na yi, Ummi ta ce, "Bilal yana hanya da malamin da zai ƙara biya miki kalmar shahada." Gyaɗa kai na yi ina kallon ƙasa. "Auta," na ce, "Na'am." "Ki yafe min dan Allah." Murmushi na ina kallon ƙasa, na ce, "Ya wuce." Ta ce, "Ki ce kin yafe min dan Allah." Na ce, "Na yafe miki." Na faɗa tare da juyawa na dawo ɗakin da Ummi take. Na koma can gefe na zauna. Shigowa ya tare da kallo na ya ce, "Saka hijabin ki ki zo." Na ce, "Ba ni da shi," na faɗa a sanye. Fita yayi sai gashi da wani farin yadi. Yadin yayi min kyau sosai. Ina sakawa ya sake murmushi, sannan ya riƙo hannuna muka fita zuwa wurin malamin. Zama na yi a ƙasa, shi ma yau malamin bayanin komai. Ya ce, "Za ki sauya suna ne?" Girgiza kai nan ina faɗin, "Ina son Rabi'atu Ladawiyana." Ya ce, "Alhamdulillah, babu matsala. Shahadar ki za ki kuma biyawa." Nan ya biya min na karɓa, sannan ya yi min nasiha akan neman ilimin addini. Ko da ya tafi, komawa ɗakin Umma na yi, na zauna, shi ma ya shigo ya zauna yana kallo na. Ya ce, "Idan muka tafi sai ki duba idan za ki yi karatu a nan ne to, idan kuma zan kai ki jami'ar mata ne da ke ganin da yifa ne to, wanne kike gani?" Na ce masa, "Duk wanda kaga ya dace kuma ka bani to zan karɓa. Sai dai karatu a wata ƙasa akwai takurawa, kawai ka bar ni a Koriya. Sai na fi mai da hankali akan duka karatun biyu, tunda yanzu an ci gaba za ka iya karatun daga ɗakinka." Matsowa ya yi, na matsa da baya ina mai cewa, "Akwai Umma fa." Ya ce, "Eh, ai ta san ina nan, ba za ta shigo ba," ya faɗa yana kallon fuskata. Ture shi na yi na koma gefe, haka muka shiga zagaye ɗakin kafin ya kama ni tare da haɗa ni da bango. Kai jama'a, mutumin nan ɗan duniya ne, domin baki ɗaya sai da ya hana ni nutsuwa, ya birkita min lissafi. Buga ƙofar Ummatai ya gyara murya ya fita yana huci, sannan ta shigo. Ganin yadda nake ɗaukar hijabi na yasa ta yi kamar bata ga abin da nake ba. Ina gamawa na zauna a wurin. Wasila a gidanta ta tare. Tare da taimakon Rahama da Sayo na aka gyara gidan Wasila. Dama ta samu Sulayina da Lubuna suna tare da Alman ne saboda yanayin jikinsa da yake yana barci har suka gama abinci sannan suka bar gidan. Kallon ɗakinsa ta yi, gabanta yana faɗuwa. A hankali a hankali ta fara takowa har ƙofarsa, sannan ta murda ƙofar. Buɗewa ya yi, ta hango gadon baya nan. Gyara gadon ta fara yi sosai, tana tattara ɗakin baki ɗaya. Tana gyara kayan da ke kan mirror ɗin ɗakin. Kamar an ci ta ɗago kai ta yi ido biyu da shi yana tsaya bakin ƙofar ban ɗaki ɗaure da towel. Sau ɗaya ya kalle ta, bai kuma ƙara na biyu ba. Tana tsaye a wurin kamar gunki. Har ya matso ya ɗauki man shafawarsa ya shafa, sannan ya koma ya nufa ta ƙofa ya buɗe closet ɗinsa. Tare ya fara yi sosai. Sai ya koma da baya ya jingina da ƙofar closet ɗin. Ganin haka ta yi maza ta zo tana cewa, "Sannu, zauna kaji, bari na ɗauko kayan naka, wani iri zaka sanya?" Kallonta ya yi sannan ya kau da kansa ya ce mata, "Akwai kayan ami, ki ɗauko min." Rigar armless ne sai tirikwata. Da sauri ta shiga ta fara ɗauko wandon ta kawo masa, sannan ta koma ta ɗauko rigar. Kallonsa ta yi sannan ta ce masa, "Ka saka kaji." Ya ce, "Ba ni da ƙarfi." A hankali ta isa gabansa ta taimaka masa ya saka rigar. Wurin saka wandon ne ta rikice, ganin ya take matuƙar tsorace da shi ya sa shi murmushi, sannan ya riƙe hannunta ya ja wandonsa sama, sannan ya sake ta ya ɗaure ƙugun. Bata kalle shi ba har ya gama. Riko hannunta ya yi suka zauna a wurin cikin shiru babu magana har aka kira sallah. A tare suka yi, sannan ya koma ya kwanta. Ta ce, "Na kawo maka abinci?" Ya ce, "A'a, ki duba kicin akwai fruit, ki yi min wani abu, ina son na sha." "To," ta faɗa sannan ta nufi kicin ɗin. Zama yayi yana jiranta har wurin minti 30 sannan ta kawo masa. Tashi yayi zaune ya fara shan fruit ɗin wanda ya markaɗu. Ta zuba madara a cikinsa, sai kankara ta zuba a ciki. Haka yayi ta sha yana kallonta. Bayan ya gama ne ya koma zai kwanta. Da sauri ta tashi ta saka masa filo a baya tana faɗin, "Kar ka kwanta, bari ya sauka, kar ya zame maka ciwo."
Haka ya zauna yana lumshe idanuwansa, ita ma fita ta yi zuwa ɗakin da aka saka ta, ta yi wanka ta gyara jikinta, sannan ta fito falon ta samu ya fito. Yana kallo ta wuce kicin ta zubo masa abincin da suka yi ta kawo falon. A hankali ya tashi zaune ya fara ci tana ba shi ruwa. Ta ce, "A ina maganinka suke na ɗauko maka?" Yana bedside. Tashi ta yi ta shiga ɗakin ta ɗauko masa ta dawo, yana gama ci ya sha sannan ya koma ya zauna. Wayarsa ce a ɗaki ta yi ƙara, ya shiga ƙoƙarin miƙewa ta tashi tana faɗin, "Bar shi, bar na je na ɗauko maka kaji." Ta nufi cikin ɗakin da sauri ta ɗauko masa, sake kiran wayar aka yi ya ɗauka. "Ummina shine zaki saka a kawo ta ta yi wahala da ni? Ita da ake son ta huta sai kuma ta fara wahala. Allah ya yi muku albarka, ba wahala ba ce kaji, lada ne, don haka kwantar da hankalinka, za ta kula da kai sosai, babu abin da zai faru insha Allah. Amma don Allah ka kula da jinyarka, kara ce za a yi wani abu bayan da sauran ciwo." To, ya faɗa a shagwabe, sannan ya yi mata sallama. Kallon Rahama ya yi sannan ya ce mata, "Zo nan matsoraciyar yarinya, babu abin da zan miki." Tashi ta yi ta zo inda yake. Ya ɗora kansa a cinyarta, sun jima a haka kafin ya ɗago kai yana kallon ta ya ce, "Sanninki, da ƙarshe dai gani gaki." Idanunta ne ya yi raurau, har ga Allah yana buƙatar matarsa, amma babu yadda ya iya daga shaidin Ummi kuma ya ba ta ganin su. Don haka ya kai hannu ya shafo abin da ya jima yana fusgarsa, tun tana kau da kai har ta kasa haƙuri ta biye masa suka lalace a falon. Sai da ya ga yadda jikinta ya fara rawa ya janye jikinsa. Yana son mata magana amma ta ƙi yarda su kalli juna. Haka ya gaji ya ƙyale ta ba dan ya so ba, sai dan yana cikin haka ya ji ƙirjinsa ya amsa sakamakon fitar numfashinsa, wanda dama haka ne zai faru tunda yana da lurar da ya taɓa zuciya. To ba zai yi wasa da lafiyarsa ba, dole sai ya samu lafiya sosai. Shi yasa ya ƙyale ta suka zauna shiru, amma kansa yana ƙirjinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade